Kuma ma da sunan sunna. Yadda yanzu mata suka fito a social media, mata 'yan da'awa, mata masu wa'azi. Mace daga Najeriya ta tashi ta tafi Nijar ta je wa'azi, ta bar mijinta a Najeriya. Mace daga Kano ta tashi ta tafi Katsina ko ta tafi Sokoto ko ta je Bauchi ko ta je Gombe ko Adamawa, ta je wa'azi, wai sunan mata 'yan wa'azi. Idan ka ce ina aka samu wannan karatun, yana da wahalar nunawa. Aisha radiyallahu anha tana cikin fitattun mata, balma ba macen da ta kai ta ruwayan hadisi, kai ko a cikin mazan ma wanda suka tsere mata ɗan kaɗan ne. Za ka yi ta jin an Aisha, an Aisha ta samo mana ilimi daga annabi. To ya ilimin Aisha ya zo gurin al'umma? To idan mace ta yi karatu sai ta yi koyi da Aisha ta yadda iliminta zai zo ga al'umma kamar irin yadda na Aisha ya zo wa al'umma. Ba yadda aka taɓa samun Aisha ta dinga yawo daga gari zuwa gari, tana zuwa tana tara mata ana musu wa'azi, balle har a zo a kafa wani kwamiti na kwamitin mata 'yan yawon wa'azi daga jiha zuwa jiha, har ya kai ga daga ƙasa zuwa ƙasa, kuma a dinga ɗaukan su ana sanya su a gidan talabijin. Kuma sai ka ga wani mai gida ne ya zo ya buɗe tasha ko ya kamo a wayansa, shi ko muryar matan nan yana masa daɗi, muryan akaramakin lahu mai wa'azi ya burge wani a waje, ko da ta sa niƙabi wani shi ne so ya ga fuskanta. Ba abin da take faɗan ba ne ma zai ja hankali, a'a, muryarta. Kuma wata tana yi tana kaɗa hannu tana maɗe. Kuma duk gashi nan social media, kuma da sunan sunna ake wannan abu. Kuma wallahi in ka ce ina gurin, ba za ka samu gurin da aka rubuta aka ce a dinga yi ba. Abin da aka sani shine mace ta yi karatu, akwai hanyar da za ta karantar ba tare da an keta ƙa'ida na shari'a ba. Ta ina ne aka ce mace ta dinga yawo daga gari zuwa gari, ko a dinga ɗaukanta ana watsawa a duniya? Wata kwanan nan ta ce tana gaya wa mata su zama karuwai a ɗakin mazajensu, wai ta ma mai wa'azi ce. To kowa da irin yadda zai fassara. Daga baya ta zo tana comment, ta ce ai ta wannan magana ma ya ƙara jawo mata masoya. To yadda aka mai da addini fa kenan, neman masoya yanzu, fans, ya ƙara mata adadin masoya. Kaga mace ta fito babu kunya, babu yakana da aka san mace da shi, ko a tara maza da mata a hall, Dr. Wance ko akaramakin lahu wance, zo ki mana wa'azi, alaram ya zo ki ja baki. Yanzu yadda maza suna yawo a je wa'azin ƙasa da jiha da kaza, su ma mata sun kama da sunan sunna. Wannan magana dai ka san ba sunna annabi ake ba, babu inda aka samu wannan karatun. Mata su tara 'yan uwansu mata su karantar da su. Idan wani karatu mace ta yi, fa ni'ima, masha Allah, ana so ta karanta addini, ta gwanance, ta yi ilimi mai yawa, saboda ta ba da tarbiyya wa 'ya'yanta, saboda ta ba da tarbiyya wa danginta. Hadisan Aisha a duba suwaye suka dinga karɓo ruwayanta, suwa suke shiga gurinta. Kuma galibi a hadisan Aisha za ka samu abubuwa ne wanda suke faruwa a cikin gida, wanda da wuya a samu wannan ilimin sai ta gurinta. Kuma yanzu duk yawan mazan nan masu wa'azi ba su wadatar ba, sai an yi ta ɗiban mata ana sa su Su ma sun zama 'yan wa'azi gari gari. Duk yawan maza bai wadatar ba, sai an dinga ɗibo mata daga gidajen aure ana ba su mukamai suna yawo da sunan masu wa'azi. To mace ta yi karatu abu ne mai kyau, ta karantar abu ne mai kyau, amma ya tsarin karantarwa? Ba karatun nasu ba ne ake suka, tsarin wa'azin nasu ne, tsarin karantarwa shine ba haka yake ba. Mata da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi suka ce, ya Rasulullahi, Allah ya aiko ka ga maza da mata, amma maza sun yi galaba a kanmu wurin ɗaukan ilmomin da kake tahowa da shi. Mu ma muna son a sa mana wani lokaci. Annabi ya sa musu rana yana zuwa yana karantar da mata. Shi namiji ya tara mata ya musu wa'azi ya karantar da su ba laifi ba ne, saboda Annabi shi ya fara wannan, sanannen abu ne. Amma mace a ce ita za ta fito a tara maza da mata, ta zo ta juya bayanta ga wasu mazan malamai, ta ba su baya suna zaune akan kujera tana jawabi. Ga sunan kaca-kaca, kowa yanzu gasa ake yi, malama wance ta fito, malama wance ta fito, malam BBC ma har zuwa take tana hira da su, kusan malaman ku, kusan malaman ku mata. Ina cikin iyalaina, ina da mata na ɗaɗɗaya ta haddace Alƙur'ani, za ta yi karantarwa. Ga tsarin da na sa mata, mata ban hana a karantar da su, a ba su ilimi, ba sai ta fita tana yawo ana ɗauka ba. Ta ce muryanki nawa ne, ba za a fitar min da shi waje ba, can wani ya je. Kin zo kin yi karatu Alƙur'ani kina rangadawa a fitar kowa yana ji, ban yarda da wannan ba, dan ban samu hujjar haka ba. Kina mata na wani can ya ji muryan yana cewa kai, amma muryar matan akwai daɗi. Kai kana gani zai faɗa kusa da ni, ya za mu kare ni kam? Ha, wannan wani irin lokaci ne muke ciki, ni ban sani ba. Kuma fa ana gani wani shekara can cikin wani azumi na yi magana irin wannan a wurin tafsiri akan wata da aka fito da ita, ita ma an ba ta shugaban mata tana wa'azi. Na ce wannan ban san hujjan haka ba, a kawo ni dalili nake nema. Wasu masu zage-zage a social media suka yi to ga mata masu rawa, masu kaza, masu kaza, ba a yi korafi a kansu ba sai wannan. Na ce ba kama na adalci ba, kullum wa'azi muke akan wancan mugun hali, amma wannan wancan su ma sun san ba addini suke ba. To wannan an kawo shi an ce addini ne, to tsarin ba haka, ba na addini ba ne. Wani ya ce ga manyan malamai a ƙasa duk ba su ce kaza kaza ba. Sai to shikenan, ana maganan dalili, kana maganan manyan malamai ba su ce ba. Wani in za a iya tunawa wani shekara wani azumi ƙasan ta ɗumama lokacin akan maganan mace mai wa'azi. Ni na fara wannan maganan, da na yi wannan maganan aka yi ta cece ku ce a kai. Can wani sai ya ko wani karatu na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo sai ya tura mu, ya yi condemning ɗin ire-iren waɗannan abubuwan kuma da ilimi da dalilai. Na ce to ni na ilimin bai yawa, to na wannan ya yi yawa, ai an yarda da shi ko kowa ya yi shiru bai ce komai ba. Saboda haka ana maganan addini, ba a maganan don malamai ba su ce komai ba, ba malaman ba ne ma suka sa su matan su dinga yi. Saboda haka wannan hadari ne babba. Na zo nan gurin ne, wato wani abu ne ya faɗo min a cikin irin waɗannan matan ne da yawan su wasu ba su ma goge a karatu addini ba. Ina da akwai ire-iren wasu da na ga haka nan, akwai irin zafin kan nan. Ustaz ya ce masha Allah kina son sa hijabi da niqabi da shiga activities na addini, abu ne mai kyau a samu mata sun mai da hankalinsu ga addini, kuma al'umma za ta yi kyawun aka yi haka. To amma fa in ba a saita su ba ɓanna za a yi. In ba a saita su ba ana musu iyakoki a tsaye da su a hududi na shari'a, ɓanna za a yi. Da yawa kuma irin waɗannan matan wasu sun ɗan yi karatun wani abu na islamiyya kuma suka shiga boko a irin MSS ɗin nan, a nan wasu ya yi musu tasiri wurin shiga harkan addini.
To bayan ya musu tasiri, shikenan wasu daga nan irin an saba tsayuwa a gaban jama'a ana jawabi, daga nan ta zama malama ita ma. Amma in ka ce ga littafin ƙawa'idi, Akhdari, Ishmawi, Iziya, Risala, buɗe ki dinga karantar da mu, ai cikin su karatu yake na addini ko da ibada, to ba za su iya karantarwa ba, ba za su iya karantarwa ba. Sun iya dai jawabi kawai, sannan sai a dinga ɗauko wasu maganganu, wasu ma ba su kamata a faɗe su sai su dinga faɗa. To wata sai ta zo ta ce wai abin da ya kamata shine kowace mace a sama mata fund guda shida, a sama mata fund guda shida, guda uku ta dinga sawa lokacin al'ada, guda uku kuma na lokacin da ba na al'ada ba, kar yayi ƙasa da guda shida. To kowane mai gida ne yake da daman da zai iya siya wa matarsa fund guda shida? Yanzu wata da ta ji wannan ba shi kenan ba ta je ta balla liƙe wa mai gidanta, an ce sai an saya mata guda shida. A wani karatu aka ce sai an sayi fund guda shida? So da yawa in sun ballo abin, akwai abin da ya kama wato za a faɗe shi ta hanyar ilimi da yadda za a warware wa mutane bayani, wannan matsala kaza ce kuma ga matsayarta, ya kamata ne ko kuma a babin shawara a yi bayani wa mutane, musamman su mata, kar a sake magana. To shi yasa da yawa ba su da basira, ba su da fasaha da tantance abubuwa, kawai da an ɗauko an tasirantu da ilimin boko. Wasu Islamic studies ne na boko aka karanta, Islamic studies na boko aka karanta. So, mun yi jami'a da wasu haka mata, na sani an karanta Islamic studies da turanci, transliteration da kuma translation. In ka ce musu ga hadisi guda biyar biyar kawai a cikin Arba'unan Nawawi, karanta mu, ba za su iya karanta ba, su ja larabcin, amma turancin za su iya bayani, kuma sun saba tsayuwa a gaban mutane a ce a ce a ce, saboda ta zama malama ita ma. Wata kuma ta ɗan ƙoƙari a islamiyya, masha Allah, ta ɗan karatu alkur'ani, ta iya kaza, daga nan ita ma ta zama mai ba da fatawa. To idan ba a yi ƙoƙari an riski wannan musiban an tare ta tun da wuri ba, to in abin ya balle fa, to shikenan, kafin a iya shawo kansa abu ne mai wahala. Su ko malaman ba su ji tsoron Allah sun gyara ba, wallahi wallahi lokaci yana zuwa za su yi nadama akan buɗe ƙofa da suka yi wa mata su fita su zama 'yan wa'azi. Ki bar mijinki a gida kin tafi Sokoto wa'azi, ko kin tafi Nijar wa'azi, ko kin je Ghana, har gayyatan su ake yi ta wani hujja. To Allah ya sauke. To wannan gurin ne.